Ministan man fetur na ƙasar Nijar Muhammad Mustapha Barki ya fitar da sanarwar dakatar da aikin man fetur a cikin ƙasar a Agadem da kuma Kulele. Dalili kuwa shine wasu ƙa'idoji da gwamnatin ƙasar China bata cika ba, wasu alƙawarai da aka ɗauka kafin fara wannan alaƙa tsakanin su wanda bata cika ba. Kafin mu bayyana muku dalilai da kuma abubuwan da ƙasar ta China bata cika ba, za mu shiga cikin wani ɗan guntun labari wanda za mu sanar muku wasu muhimman abubuwa. Hukumar Gendarmerie Nationale ta ƙasa ta yi zama na kwana 2 inda ta gudanar da wasu tarurruka na musamman ga 'yan ƙasa da kuma ƙara ma juna sani da ilimi tsakankanin gwamnati, tsakankanin hukumar ta gendarme da kuma ta soja, inda aka kwashe kwanaki 2 ana gudanar da wannan zama. Wanda zama ne aka yi shi na musamman domin ƙara ma juna sani da kuma ƙara ma juna ilimi ta yadda za a ci gaba da ayyuka na haɗin gwiwa da kuma taimakekeniyar juna tsakanin hukumomin guda biyu na soja da kuma gendarme. An gudanar da taron na kwana 2 wanda aka yi shi a jiya 11 da kuma yau 12 ga watan Yuni da muke ciki. An gudanar da taron na kwanaki 2 inda kuma manya-manyan hafsoshi na ƙasa sun halarci wannan taro da aka yi a cikin birnin Niamey wanda aka rufe ta a yau Laraba 12 ga watan Yuni shekara ta 2024. Wannan taron ya ƙara ma juna sani kuma an samu fahimtar juna yadda za a gudanar da ayyuka na tsaro da kuma ceton ƙasa. Babban mai ba gwamnatin CNSP shawara shi kanshi ya halarci wannan taro inda aka gudanar da taron da shi a tsawon kwanaki 2 da aka yi ana taron. A maraicen yau ne na Laraba, ministan kula da harkokin man fetur na ƙasa Mamman Mustapha Barki ya fitar da wata sanarwa akan dakatar da ma'aikatan man fetur na ƙasar guda biyu na Kulele da kuma Agadem, wanda ya ce daga yanzu zuwa wani lokaci an dakatar da ayyuka a wannan wuraren guda biyu, inda ya ce sai an samu daidaito da kuma yarjejeniyoyi da kuma tabbatar da cewa wannan ƙa'idoji da aka ɗauka tsakanin gwamnatin CNSP da kuma ƙasar China an tabbatar da su, kuma sun faɗi dalilan da ya sanya ba su cika wannan ƙa'idojin ba. Duk da ba a bayyana wasu ƙa'idoji ba ne da wasu alƙawari ba su cika ba, sai dai wani bincike da muka ya nuna cewa yadda ƙasar ta China take ta yi ma ƙasar ta Nijar zagon ƙasa a wasu al'amura wanda take fitar da mai na ƙasar ta jamhuriyar Nijar ga wasu wurare wanda bai kamata a ce ta fitar ba. Duk da wannan bai fito daga sanarwar tasu ba, wani binciken mu ne namu ne na kai da kai muka yi wanda muka gano hakan. To muna roƙon Allah ya kawo fahimtar juna tsakanin gwamnatocin guda biyu. A sanin kowa ne gwamnatin CNSP tana yin iya ƙoƙarinta domin ta gani ta kare dukiyar ƙasa da kuma al'ummar ƙasa baki ɗaya. Tana iya ƙoƙarinta domin ganin duk wasu lungu da saƙo wanda dukiyar ƙasa za ta shiga ba tare da ƙa'ida ba ko kuma yarjejeniya. Tana iya ƙoƙarinta domin ganin ta daƙile duk wasu hanyoyi. Sai dai kuma bamu san yadda aka yi wannan ɓaraka ta samu ba. Amma muna kyautata zaton wannan ba da sa hannun CNSP ba ne, kuma ta yi hakan ne domin ta ceto ƙasa da kuma dukiyar ƙasa. Gwamnatin CNSP ba ta da niyyar satar dukiyar ƙasa, kuma tana yin iya ƙoƙarinta domin ta ga wadda aka sata ma kafin zuwan su ta dawo da su cikin ƙasa. Hakan ya sanya muke yaba mu wannan tafiya ta CNSP, kuma wannan mataki da suka ɗauka 'yan ƙasa suna jinjina da wannan matakin. Yawancin 'yan ƙasa kaso 80 zuwa 90 sun yaba da wannan ƙoƙari na CNSP, inda suka ce wannan sanarwa ta faranta musu rai kuma ba su ji ba a fitar da wannan sanarwar. Sun ce wannan mataki ne ya kamata a ɗauka tun ruwar dama, wannan abu ne na farin ciki, kuma wannan abu shine ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki cikin gaggawa don irin matsalar da za a samu to ya kasance akwai mataki da za a ɗauka a hannun doka kuma ta yanda za a samu daidaito da fahimtar juna. Wannan abu ne wanda zai kawo sauyi kuma zai kawo sauƙi, kuma mun tabbata ita kanta ƙasar ta China wanda suke da sa hannu a wannan cin amana da zagon ƙasa wanda aka yi ma gwamnatin Nijar, to muna kyautata zaton za a hukunta su kuma su kansu za su yi nadama abin da suka yi. Muna kyautata zaton insha Allahu za a samu fahimtar juna. Sai kuma abu na ƙarshe da za mu yi wani ɗan gargaɗi ko kuma bayani, akwai wasu da dama masu bibiyar wanda ba su fahimci yadda muke gudanar da labari ba. Don wani labari wanda ya shafi CNSP ko kuma gwamnatin mu ta Nijar, muna iyakacin ƙoƙarin mu ga mun tsabtace shi kuma mun sanya gaskiya a cikin shi. Kuma muna yin iya ƙoƙarin mu domin mu gani duk abin da muke an fahimce mu ba tare da mun karya wata doka ko ƙa'ida ba. Muna kyautata zato kuma muna kyautata aikin mu domin guje ma abin da zai iya samar da matsala ko kuma abin da zai iya kawo ɓaraka da rabo kai a tsakanin al'ummar mu. Tabbas aikin wannan da muke aiki ne mai ƙalubale, kuma akwai ƙalubale da dama wanda muke fuskanta. Saboda haka muke kira ga masu bibiyar mu da su zo mu haɗa kai kuma su ringa fahimta yadda muke gudanar da ayyuka. Akwai wasu sanarwoyin wanda bai kamata ba mu bayyana saboda halin doka ko ma wasu abubuwan bai kamata mu bayyana wanda ya bayyana mana abin ba. Sai dai kuma muna da wakilai da dama daga cikin wasu ƙasashe wanda suke sanar mana da wasu abubuwa na sirri, wanda hakan ya sanya muke ƙoƙarin bayyana su, duk da abu ne wanda bai kamata mu bayyana ba, amma duk abin da ya shafi ƙasar mu Nijar to insha Allahu matuƙar muka tabbatar da ingancin shi za mu bayyana shi.